Mana shakar mutuwa. Dukkan waɗanda suka sa mu a gaba sai sun ga bayanmu, Allah ka tarwatsa su, Allah ka tona musu asiri, Allah ka karya su, Allah ka ruguza su. Damar da ka ba su, Allah ka ƙwace ta. Sannan a ƙarshen wannan huɗuba muna kira da babban murya zuwa ga gwamnati. Muna kira da babban murya zuwa ga gwamnati ta kashe kunne ta ji mu da kyau. Al'amura fa sun rincaɓe, al'amura kuma suna gab da su fita daga control. Shine gaskiyar magana. Al'amura fa sun yi tsauri, talaka fa ya kai wuya, abokin mutuwa yake nema. Shine gaskiya, ko ba haka ba ne? Wallahi talaka abokin mutuwa yake nema, abokin mutuwa yake nema. Kana ji yanzu talakawa irin kururuwar da suke, kowa ya mamuta, hacce suke za su jajjawo malamai daga kan mimbari. To dugi gita ce ai, ajiya ba su faɗi haka ba. Kuma su malaman da talakawa suke nufi, su ba talakawa sun san waɗanne malamai suke nufi. Ai ba iri na ake nufi ba. Za ku jawo ni a mimbari? Eh, za ku jawo ni? Eh, za ku jawo ni? Ai ba da mu suke ba. Su talakawa sun san da waɗanne malamai suke. To ku shafa wa kanku ruwa, wallahi kar talakawa suke kallon ku. Sun ji kururuwarku, sun ji muryarku a lokacin zaɓe, yanzu kuma sun ji ku kun yi shiru. Wa'annan malaman su sun sani idan suka yi magana a minti 10 sautinsu zai kai zuwa ga gwamnati, amma sun ja baki sun yi gum. In za su yi magana ma, magana ce ta rinto, sai su yi wani kwane-kwane, sai su yi wani zigzag, ba za su fito kai tsaye su kalli idon gwamnati yadda nake maganan nan su gaya mata gaskiya ba, sai su dinga wani kwane-kwane. To fa talakawa kar suke kallon ku. Da wa'anda a baya ba abin da ba su yi ba, an san irin salon da suka bi a baya suke yi wa gwamnati wa'azi, da wa'anda suka yi ta koke-koke. Yau kun yi shiru, kuma waɗannan mutum ɗaya a cikinsu ya fito ya gaya wa gwamnati gaskiya ya fi iri na guda dubu na yi. Sai saƙon ya fi isa kunnanta, sai ta fi ɗaukansa da mahimmanci. Amma sun yi gum, sun ja bakinsu sun yi shiru. To talakawa fa suna zargin ku, suna miyagun maganganu a kanku. Ya kamata ku san wadda kuke ciki, kuma ku sani cewa malanta tafarkin annabawa ne. Annabawa sun gyara wa mutane duniyarsu ne da lahirarsu, ba wai akan iya lahira suka tsaya ba, har duniyar ma. Haka Allah ya ce: wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Saboda haka wannan shirin da kuka yi, talakawa suna mutuwa da yunwa, ba daidai ba ne, ba hikimar da'awa bace. Mun san da'awa, mun san usulubin da'awa, mun san hikimar da'awa. Wallahi ba hikimar da'awa bace. Ya kamata ku fito. Ke kuma gwamnati, sautin ire-iren namu da yake kaiwa gare ki, ki sani cewa mu talakawa ne, kuma a cikin talakawa muke. Muna gaya miki gaskiya. Wallahi ku farka, ku farka daga baccin da kuke, ku farka tun kafin lokaci ya ƙure muku. Talakawa sun zo wuya, suna buƙatar a kawo musu agajin gaggawa. Matakan da gwamnati take ɗauka galibinsu na yaudara ne, ba matakai ne na gaskiya, ba a gani a ƙasa, ba a gani a ƙasa. Bal ma wasu matakan bayan an ɗauke su sai kaga abubuwan ma ƙara rincaɓewa suke. Ku fito ku ɗau matakai na gaskiya. Kuma wallahi in za ku yi da gaske, kun fi ni sanin hanyoyin da za a yi a kawo talaka ɗauki. Yanzu a cikin damana muke, ku duba yadda talakawa suke sayan taki tsakani da Allah, 49,000, 50,000, har da ɗoriya haka ake sayan taki. Ya za a yi mu samu sauƙi a wannan yanayi? Ya za a yi mu yi fatar mu sa ran cewa abinci zai sauƙi a wannan halin da ake ciki, ana sayan taki a wannan kuɗin? Shin ba ku ga abin da ya faru a Senegal ba? Ba ku ga abin da shugaban ƙasar Senegal ya yi ba? Lokaci ɗaya ya zabtare kashi 50 cikin 100, 50%. Kamar yanzu ne a ce taki ya koma 25,000 ko 20,000. Abin da fa yake nan, dan Allah za a samu sauƙi ko ba za a samu ba? Irin wannan matakan muke so ku ɗauka, kuma in kun ɗauka a gani a ƙasa, ba wai a ji a labaru ba. Sannan diesel ɗin nan, ku kalle shi, duk kamfanonin nan fa da shi suke dogaro. Ku duba yadda aka tsawwala kuɗinsa. Gwamnati ta kalli wannan ta rage masa kuɗi, dole kayayyaki za su yi sauƙi.
Kayayyaki za su yi sauƙi. NEPAn nan yanzu fa, duk kamfanin da yake biyan kuɗin NEPA miliyan 1 wata 6 da suka wuce, yanzu miliyan 10 yake biya, ko miliyan 9 ko miliyan 8. Wannan ƙarin awa aka yi wa? Wallahi a talaka aka yi wa. Shine abin da yake faruwa currently. Ko ba wani mataki da gwamnati take ɗauka akan wannan? Sannan maganar dalan nan, dole gwamnati ta waiwaye ta. Yanzu fa kana ganin cikin kwana 2 ko 3 dala ta ƙara naira 60, naira 60. Kuma in gwamnati tana so ta yi da gaske, ta san hanyar da za ta bi ta karyo dalan nan. Kun bar kawai mutane suna abin da suka ga dama. A ƙara wa talaka kuɗi a wannan bala'in da ake ciki, a cewar rayuwa ƙara tsada, to ta yaya ma za a yi rayuwa ta yiwu a haka? Sannan maganar sulhu da 'yan ta'addan nan, kar ku yi wasa da shi. Shine kadai zai ba da dama lunguna da yankunan da aka yi shekara da shekaru ba a noma su, wanda wannan ya haifar da ƙarancin abinci. In za mu gaya wa kanmu gaskiya, duk odar da za a yi ta abinci a shigo da shi kasan nan, wallahi sai mun yi noma. In ba mu yi noma ba, ba za mu iya riƙe kanmu, yunwa za ta cinye mu. Yankunan da ba a noma yanzu, Allah kaɗai ya san adadinsu, saboda 'yan ta'adda, saboda rigingimu tsakanin makiyaya da manoma. A je a zauna a yi sulhu na gaskiya, ba na san rai ba, don wannan yankuna a samu a noma su, a samu sauƙi. To waɗannan abubuwan ya zama duk an kalle su da idan basira, an ɗau mataki na gaskiya, ba wanda kawai za a ji a labaru ba. Yanzu gwamnati ta ce wai a shigo da abinci wata 5, meye da menene, ta saka an cire haraji. Amma kana ji aka yi hira da sanata mai ci, Sanata Ndume, ya ce wannan a labaru ne, masu ruwa da tsaki ba su san da wannan zancen ba, kawai an faɗa ne wai don a ɗan kwantar. To wannan yaudarar fa ba zai yiwu ba fa, wallahi ba zai yiwu ba. Kafin lokaci ya ƙure, ku ɗau matakan gaskiya, ku lallashi talaka, hankalinsa ya kwanta, ya fara ganin sauƙi a ƙasa. Amma aka tafi a haka babu kyau, muna kan gaɓar halaka, shine maganar gaskiya. Muna kan gaɓar halaka. Allah ya keɓo bayi. Saboda haka kuma kada mu gajiya da yin addu'a, mu ta yin addu'a, Allah ya kawo mana sauƙi. Allah kai ne arhamur rahimin, Allah kai ne arra'uhu, kai kafi kowa tausayi. Allah ka tausaya mana. Dukkan waɗanda suka riƙe mana maƙogwaro, dukkan waɗanda suka yi mana shaƙar mutuwa, dukkan waɗanda suka sa mu a gaba sai sun ga bayanmu, Allah ka fi su ƙarfi, Allah ka sa mu ga bayansu. Allah ka tarwatsa su, Allah ka tona musu asiri, Allah ka karya su, Allah ka ruguza su. Damar da ka ba su, Allah ka ƙwace ta. Allah ka tausaya mana ba dan halin mu ba, Allah ka tausaya mana ba dan halin mu ba. Allahumma salli. Sun zo wuya, suna buƙatar a kawo musu.